Salamu alaikum masu shirin mai suna Find Your Match. Yau ma mun kama muku wasu masoya guda biyu wanda ba san junansu ba. Za mu haɗa su su tattauna. Idan sun daidaita, abin ana kiran shi match. Idan ba su daidaita ba, abin bai match ba. Ba ta ɓata lokaci ba, zan gabatar muku da 'yan wasan. Muna da Muhammad bin Muhammad, sannan kuma muna da Salimat Rabiu Ibrahim. Sannan kuma akwai abin da nake son faɗa muku cewa mai amfani. Akwai mutanen da suke amfani da bidiyo ɗinmu suna posting, suna karɓar kuɗaɗen mutane, suna yaudarar mutane da sauransu. To ba mu ba ne ba. Inda muke ɗora program ɗinmu a YouTube channel ɗinmu, muna ɗora shi a Manyan Gobe. Sannan kuma sauran social media platform ɗinmu, Instagram Musa Africa, TikTok account ɗinmu Musa Africa, Facebook account ɗinmu Musa Africa. So ya kamata ku buɗe idanunku saboda mutane sun fara yaudarar mutane, suna karɓar kuɗinsu, suna abin da bai kamata ba. Na baku lafiya, za mu ba masoya dama domin su tattauna. Komi kenan.
Aja, barka.
Na barka, kan Lafiya ƙalau.
Kin tashi lafiya? Ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Salima Rabi'u Ibrahim.
Suleiman.
Salima Rabi'u Ibrahim.
Rabi Ibrahim.
Yes.
Salima daga ina kenan?
Daga Katsina.
Katsina wata?
Police Compound.
Police Compound.
Bamandai.
Ni ko sunana Muhammad bin Muhammad.
To ɗan ina ne?
Ni? Asali na ni ɗan Zamfara ne.
Okay.
Kun gane? A can an haife ni a Zamfara. Na yi firamare a Katsina. Na koma Zamfara kuma na yi secondary. Me matakin karatun su?
Yanzu ina Umaru Musa Yar'adua University, level 200 computer science.
Masha Allah. To wane irin miji kike so?
Firstly, ina son namiji wanda yake da riƙo da addini. And secondly, wanda zai mutunta ni ya mutunta iyayena. Yeah. And then third, abin da nake so a namiji shine ya kasance like his standard, like he's a promise keeper, wanda ba wai zai dinga min alƙawari and then at the end ya zo kuma ya gaza ba. To.
Sai kuma me?
I think shi kenan.
To misali, kamar yanzu kina son mutum wanda za a ce idan misali ni yanzu a ce yana da mata, ko kuma cire na mace, za ki iya auren mai mata? Me yasa ba ki son mai mata?
Ai ba wai auren mai matan ba ne ba, ban san wace kalan mata zan je in tarar ba a can gidan nashi. Shine kawai.
A za ki iya zama game changer misali.
No, a'a, ni ba na fatan in raba masoya ko kuma.
Eh, za ki iya zama game changer misali. Ai me ake cewa, ba an ce ɗabi'a tana naso ba?
Eh to haka ne, amma gaskiya.
Shi ne mana.
Gaskiya I can't.
Kin ga za ki iya canza ta misali in tana da wani wannan. Ba me yasa ba ki son mai mata?
Just kawai ra'ayina ne aka ma.
Kamar ra'ayin ki ne kawai. To what if ke aka auro ki kuma aka ƙaro miki wata?
Ba na dai fatan hakan.
Ha, gaskiya ne. To me burin ki a rayuwa yanzu?
Yanzu dai babban burina kawai mai wuce in gama da iyayena lafiya, in gama karatuna, in samu aiki, sai in taimaka ma iyayena da waɗanda ba su da shi, and kuma Allah ya bani miji na gari.
Ita wace tambaya kike da ita a kaina misali?
Shekarun ka nawa?
Shekaru na 32.
32. Kana da mata? Kana da mata?
Idan na ce maki ina da mata biyu fa?
Just kawai kana da mata.
Eh?
Kana da mata.
Idan na ce maki ina da mata fa?
So, sai ka faɗa.
Sama da ɗaya misali.
Which means kana da mata biyu.
Eh.
Kai, to wace kalan mace kake so ka aura?
Ɗabi'u, kina maganar ɗabi'u ko ilimi?
Like, you halaye, like everything dai kawai. Just hali and then the structure and everything.
Hali.
Yeah.
Ni the best abin da mai da hankali akan mace dama hali, ɗabi'unta. Ni na farko ina son mace mai tsafta. Ina son mace mai haƙuri. Kun gane? Ina son mace mai tsafta, ina son mace mai haƙuri. Ina son mace mai addini. And again kuma ina son mace mai haƙuri da kyau.
Ci Allah ya baka. Ci dole dai Allah ya baka, amma Allah ya ƙara baka, to ka ƙara ta uku.
Baki ji da mata na biyu kenan.
To ai
Lafiya lau, kuma sai a hakan ba damuwa.
To.
Eh?
Aiki sa.
Aiki? Ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne, ni ɗan kasuwa ne kawai.
Like, wani irin kasuwanci kake yi?
Kasuwanci na computer services ke aikin.
Like, ban gane.
Cyber cafe.
Okay.
Akan yami.
In kama haka kake da mata ne?
Hmm? Yes.
Kake shirin ƙara ta uku?
Har da ta huɗu ma idan.
To Allah ya baki su.
Eh?
Allah ya baka su.
To, ni ina da mata ɗaya. Ina da yarinya guda ɗaya. Shi ne gaskiya. Waccan ta biyun dama ke kika ƙara min ita.
In ka ƙara mutum ka dai.
Ke kika ƙara min ita mana. Ina da mata ɗaya, ina da yarinya ɗaya. Ko?
So what of your parents? Are they alive or?
My father is dead while I was 2 years.
Ayyo, Allah ya gafarta rahama.
Shi ne kawai.
Allah ya gafarta mu.
A nan kuma ina tare da wan babana a Katsina.
Like me matakin karatunka?
Matakin karatu na, ina da diploma.
So wani course?
Mass comm.
Mass comm. To what of your genotype?
Na type A. Ke fa wanne ne naki?
Same to AA.
Me celebrity is crush naki?
So
Wane celebrity kike so? A ɓangaren mawaka ba abun nan.
No, ban da shi.
Ba ki da su?
Sai dai footballers.
Ballers.
Eh.
Who is your favorite footballer?
Ronaldo.
Ronaldo.
Yeah. And my favorite club is Madrid.
Yanzu misali, za ki iya auren talaka?
Eh to, it depends, like koya ne in dai yana so na, yana riƙo da addini, idan dai misali a ce in ni ce ya zan ci arzikin shi. I hope that cewa insha Allah idan ni ce arzikin shi, idan muka yi aure ba daɗewa ba, insha Allah na san da cewa zai arziki. Kai shi ne. Ni dai kawai in yana so na, ina daraja ni, daraja iyayena, and then yana riƙo da addini, yana tsoron Allah, baya ƙarya.
Baya ƙarya.
Yeah. And yana cika alƙawari. So we can go.
Yasa ake ta maimaita magana akan alƙawarin nan. Alƙawari kamar wanne kenan?
Mutum ya dinga yin magana bai cikawa. For example, like mutum ya ce zai zo, zai zo. Irin like ka gane mutum ya maka alƙawari ya ce maka zai zo or zai maka abu, so at the end idan time ɗin abin yayi sai mutum sai ya share ko kuma ya ƙyale ka.
To me yasa ba za ki yi haƙuri da wanda zai ƙaro miki kishiya ba?
Ni fa kishi ce kawai ba na so.
To misali ni yanzu a ce ban da mata. Ai na ce miki ina da mata, kin yadda ko?
Eh.
To mu je yanzu ban da matan. Ni misali a yanayi na yanzu za ki iya aure na?
Sai dai mun ɗan yi kwana biyu tukunna na ɗan ga irin halinka.
Eh?
Sai dai mun yi kwana biyu tukunna na ga irin halayenka.
To ni misali bisa ni yanzu a yanda nake misali. Me yasa kika ce sai bayan kwana biyu?
Ai ko wajen ne sometimes idan za dai a gan ku ne haka irin like mutum zai gan ku yanzu zan ganka, eh zan ganka irin, but idan aka ɗan yi interaction for some days haka, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai mutum sai fara canzawa.
To ya magana da abun da ake cewa love at first sight?
Eh to, eh dama haka ne sosai, seriously akwai love at first sight, akwai wanda idan dai dangane shi zaka ji eh wannan ya kwanta ma kana son shi, but amma ko da misali a ce in ga mutum yanzu ya kwanta ma ina son shi, idan muka ɗan yi interaction da shi for some days haka da na ga halin shi ba irin wanda nake so ba ne ba, ina iya ƙyale shi.
Hakan yayi.
Like seriously, kana da mata ko baka da?
Ni?
Yeah.
Ba ni da mata.
But amma kana da burin ƙara karatu ko ka kana da burin ƙara karatu ko
Ƙara karatun wani.
To like misali a ce yanzu ina level 200, idan na gama, idan na ce zan ƙara masters, ko da ina gidanka za ka bani?
Masters?
Yeah. Because I'm the first one of my family, so ina so in yi karatu sosai.
To be a breadwinner.
No, just kawai za ka yarda?
Yes, ba damuwa.
Za ka bar matanka ta yi aiki?
Aiki ya danganta daga wani irin aiki.
Eh, office.
Ai ba akwai aiki wanda zai kasance ba ta da lokacin gida, ba ta da lokacin gida, ba ta da lokacin yara misali.
No, ai A no, office Like wa'inda suke da time.
Sa akwai irin wannan.
For example, a tafi 8 a dawo ko 4 haka. Za ka bar sa?
4, 8, 4. Yes, misali.
8 za ku fita tare, ka tafi inda za ka je, ta tafi inda za ta je. Kafin ka dawo ita kuma ta dawo gida.
To what if akwai yara fa? Wa zai kula da yara? Hmm?
Kai dai kawai za ka bari.
Eh, ai misali, ai kin ga ai magana ake yanzu to.
Ko in akwai yara, ai za a san yadda za a kula da su.
Kin ga duk yanayi da lokaci shi ke tabbatar da hakan misali. Saboda wani lokaci abubuwa sukan saba da yadda mutum ya tsara.
Haka ne.
Kin gani? Amma yanayi da lokaci wannan duk shi ke ba da damar yiwuwar abu ko aka san haka misali.
To kasuwanci fa, za ka bar matarka ta yi kasuwanci?
Wannan da gudu ma ni zan taimake ta ta yi kasuwanci, in dai kasuwanci ne.
To shi kenan.
Yi? To sai kina da ra'ayin miji wanda yake aikin gwamnati ko ɗan kasuwa?
Kawai dai yana da rufin asiri.
Ni.
Like in dai yana da gidan kanshi, yana da rufin asirin kanshi, ya ko da a ce bai da mota ni bai dame ni ba.
Mota ma yanzu ai ba kowa ke iya hawanta.
To ni dai just kawai ni bai dame ni ba ne.
Eh?
Bai dame ni ba.
Eh?
In zai bani in yi karatu and zai daraja iyayena, shikenan.
Yanzu misali idan aka ce ki rating ɗabi'u na from 1 to 10, nawa za ki bani?
To, zan iya baka 5.
5.
Over 10.
Hmm?
Over 10.
Out of 10. Me yasa kika bani 5 a cikin 10?
Eh to, dalili dai shine gaskiya ba na son namiji mai ƙiba sosai and ina son namiji mai tsawo.
Ɗaya.
Ina son namiji mai saje, mai ɗan haske, mai hanci. Shikenan.
To, host.
So, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Malam Muhammadu kuma Malama Salimat ne ko Salimatu ne? Muhammadu Salimatu. Gaskiya ne.
Yes.
So, akwai 'yan tambayoyin da nake so in yi. Bari in fara daga gare ka, Malam Muhammad. Abin ya yi match ko bai match ba?
No, we are almost there.
Okay. To ai baka bani ansa ta ba, na ce abin ya yi match, ya kun fahimci juna?
We are almost there. Yes.
Ko ba ku fahimci juna ba?
Genotype ɗinmu ya zo daidai.
Okay.
Ba gaba. Eh, muna rating ɗinta. Na yaba da hankalinta. She's cute, she's
Gaskiya ne. I understand. So, Malama Salima, ke me zaki ce?
To, ya yi magana biyu. Da farko ya ce yana da mata ɗaya da ɗiya ɗaya, and kuma na ce fa da tsakanin shi da Allah, ya zo shi min wai bai damu. To me gaskiya akan wani?
To kai me gaskiya akan wannan lamarin?
Gaskiya?
Eh.
Magana na ƙarshe da na gaya mata shine gaskiya.
Ai ban sani ba maganar da ku tattauna.
Baka da mata?
Hmm?
Baka da mata?
Ba ni da mata.
To, okay, na ji baka da mata. So kana da burin ka ƙara, like for example idan ka aure, kana da burin ka ƙara wata?
Aure kuma in yana cikin ƙaddarar mutum ba zai iya cire shi ba.
No, like on your own, ai akwai wa'inda
Yes, on my own misali, shi ga miki aure in yana cikin ƙaddarar mutum ba zai wannan.
Still, ai akwai wanda yake sa a ran shi zai yi mata. For example.
For now, babu wannan. Amma ban sani ba ko ba.
But amma at your age, like, me ya tsaida ka baka aure ba yanzu?
At my age, how old am I? I'm just 30 plus.
33 kace?
32.
Yeah, 33.
32.
So, wait, like, so me ya tsaida ka da yanzu baka aure ba?
But I'm still hustling. Ina ta ƙoƙarin in samu kuɗi. Mun gane da kuma lokaci. Yanda kake son abin lokaci bai ba, ai you have nothing to do.
Eh, haka ne.
Mun gane? Shi ne mana. A kuma lokacin marrying late ya fi ka je kuma ka aure wrong number.
Eh, to kuma haka ne gaskiya.
Gara ka yi aure a makara akan ka je ka yi gaggawa ka aure wrong number kuma ko? Shi ne mana.
Haka.
Saboda auren farko ne in ka riga ka yi kuskuren shi, ka riga ka abun nan, ka riga ka shiga garari kenan a rayuwa.
Ya.
Ba za ka taɓa samun natsuwa ba kai shi kenan. Wani lokacin matar farko tana da wani abu ko mutuwa ta yi ma, za ki ga mutum dai ga yanan incomplete.
Sosai, haka ne.
Shi ne dawo.
To.
So, yanzu ke muke so mu ji daga bakin an ce waƙa bakin mai ta fi daɗi. Ke me ra'ayinki akan maganar da Muhammad ya faɗa maki? What ki tsaya ki tunani before ki ba da answer.
To, ni dama dai matsala ta a namiji shine wanda ke da mata, like ni bana so in kasance ta biyu seriously, saboda I'm just 19, so bana so in kasance ta biyu a gurin namiji. Gaskiya shi yasa na ƙara tambaye shi. And bana son namijin da yake zai yi alƙawari baya cikawa. So and kuma seriously ina son namiji wanda yake da riƙo da addini, wanda ya san mutuncin mutane da iyayena, zai san mutuncina da mutuncin iyayena.
Wanda idan ko da idan an yi auren, for example, ba wai fata but amma idan a ce misali ko ni matsala yanzu tsakanina da shi, if my parent can tell him to do, like idan suka yi advice ɗin shi, he should do or he should not, zai ji. Kaga in yana ganin mutuncin su zai ji, but amma idan bai ganin mutuncin su, ko ya za a yi fa sai ci gaba. So duk da dama shi ne wannan kawai shi ne matsalar.
So ke yanzu a yanda kuka tattauna tsakaninki da Muhammadu, me kika fahimta?
Ai yanzu dai zai nuna min he's just simple, halin shi mai kyau ne. A yanzu haka zai nuna min. Idan kuma aka yi kwana 2, I do that, definitely dole abubuwa da yawa su canza.
Eh, amma duk da haka me kika fahimta? Maybe za ki fahimta wani abu.
Like he's just simple person dai, abu da bai nuna lura kenan, he's just simple person. Shi ne.
Yanzu da abubuwan da ya faɗa mai, kin yarda da su?
Ai ni wannan magana da yaman guda biyun nan, yana da mata yanzu kuma ya ce min bai da mata, shine abin yake damu.
Shi yasa ai na ce ki tsaya ki tunani tunda ke da shi kuka tattauna. So akwai abin da in ya faɗa maki za ki iya gane gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Shi yasa ake so mutum ya tunani before ya wani abu.
Sai da dai na ce mai tsakanin shi da Allah, and ya ce mai shi gaskiya bai da ita. To shi kenan. Yayi.
Ya yi match kenan?
Ask her first.
No, ya shiga na tambaye shi mana, ya ce wani abin ya yi match. To yanzu is up to you, ke rage. Ten. Koko kina buƙatar lokaci ki tunani?
Let's give her time.
Gaskiya.
Ok, yanzu ba za ki faɗa ma mamu ba, mu ba da yan kallo ba su ga abin da ke faruwa ba, sai an baki time koko?
Eh, gaskiya idan ba time.
Ok, to kenan kuna nufin sai kun dawo part 2 kenan koko me kuke so ku ce mana? Shi ya ce ya yi match, ke kuma har yanzu akwai magana da ya faɗa maki wanda har yanzu kina contemplating akan magana.
Maybe sai a part.
So lafiya lau mana, idan har yanzu abin ba ku yi wannan ba, muna iya tsara muku haɗuwa na part 2. In kuma shi kenan me?
Yayi match.
Ban ji ba?
Yayi match.
Matso ki sake magana mata.
Na ce shi kenan yayi.
A cikin zuciyarki? Are you sure?
Ya, idan bai canza hali ba.
Ya yi match.
Idan bai canza
hali. Sai an wani part 2 ba wani waye waye. Kai ma ce yayi match.
Ta ce za a bata kwana 2 ne, ka gani?
Shikenan, masu kallon mu. Ni kai na so ba da dariya wannan kada tsakanin da Salimat da kuma Muhammad. So akwai abin da ya faɗa mata, dai kun riga kun ji abin da ya faɗa mata before ta ji akan abin bai match ba, yanzu kuma ta zo ta ce abin yayi match. To Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri. Congratulations. Yanzu kun zama masoya na gaskiya.
Mai girma.
Sannan kuma duk wasu abubuwan ku za mu ringa bibiya magani. Mu ma za mu sake maki bincike magani abin da ya faɗa maki da gaske ne ko ba da gaske ba ne ba. So kada ku manta, wannan game ne wanda kowa da kowa zai iya yi. Duk wanda yake da interest akan wannan game din za a iya follow ɗina a Instagram account ɗina mai suna Musa Africa, ya man DM, ko kuma ya follow ɗina a TikTok account ɗina, ya ajiye man comment, ko kuma shi ma ya mani DM. Game ɗin nan kowa da kowa zai iya yi. Sannan kada ku manta, na faɗa muku cewa akwai mutanen da suke zuwa suna yin posting a sauran social media wanda ba namu ba. Inda muke posta wannan wasan kaɗai daga channel ɗina na Musa Africa a Instagram, sai kuma Musa Africa a TikTok. Duk dai wani account da ku gani, Musa Africa shine account ɗina. YouTube channel ɗin kuma muna sa shi a Manyan Gobe. An ba lafiya su kuma su yana Allah Ubangiji ya ƙara da kansu. So kada ku manta, ni ma fa ina a kasuwa, ni ma ina buƙatar match ɗina. Kun gane? Ko ba ka bane ba? Gaskiya da su na ba lafiya.